Me zaki ci? Ya sake tambayanta. Abu mara nauyi, ta faɗi. Okay, bari na saka a kawo mana pizza da tea, ko kin fi son yogurt ko ice cream? Eh, ni a bar min pizza nan, a kawo min yogurt ɗin kawai da cake. To gaskiya ni ma abin da my beauty take so shi nake so, ya faɗi yana kanne mata ido ɗaya. Murmushi ta saki a da cewa, "Okay daddyn love." Wayar da ke cikin ɗakin hotel ɗin ya ɗauka ya danna ma'aikatan hotel ɗin kira. Suna ɗaga ya faɗa musu abin da za a kawo musu. Yana gama faɗa musu ya katse kiran. Bai jima ba da kira aka kawo musu duk abin da suka sa aka kawo. Miƙewa ya je ya buɗe ya karɓi abincin da yin godiya, kannan ya rufe ƙofa ya koma ciki. Abincin suka ci, bayan sun gama suka shiga toilet ɗin suka wanke bakinsu suka zo suka kwanta. Suna kwanciya Daddy ya fara lalubar ta. Cikin shagwaɓa ta buɗe baki ta ce, "Please Daddy, ka yi haƙuri. Na gaji, bacci nake ji." Okay, ki yi baccin ki, ki bar ni na sha breast ɗinki kaɗan. Don wallahi na yi missing ɗinsu sosai. Bata tanka masa ba don bacci take ji. Ba ta son magana. Shi ko Daddy bai damu da rashin maganarta ba. Sai ma sama da ya da rigar baccin da ke jikinta ya cafki breast ɗinta ya saka a baki ya shiga shan su kamar ƙaramin yaron da ya shekara bai sha nonon uwarsa ba. Sosai ya mai da hankali kan shan breast ɗin nata yana lumshe idanu. Daɗin da Daddy yake ji wajen shan breast ɗin Sakina kamar yaron da aka kusa yayewa yake jin daɗin nonon uwarsa. Da ya sha wannan kaɗan sai ya mai da bakinsa kan ɗayan ya ɗan sha. Da ya gaji ya mai da hankali kan shan ɗayan yana murza kan ɗayan. Lashe pink lips ɗinta ta yi na ƙasa haɗe da "Daddy." Ɗan kallon fuskar ta ya ga idanunta a rufe. Hannunsa da ke saman breast ɗinta ya cire kannan ya ɗaura a saman gidan daɗinta. "Baby," ta faɗi. Sake kallon fuskan Daddy ya haɗe da cewa, "My beauty, yau kuma ni ne na koma baby?" Idanunta da suke rufe ta ware ta ɗaura su a kansa kannan ta ce, "Eh, kai baby na ne." Ɗan dakata da shan breast ɗinta yayi. Ya ɗago ya sake duban ta kannan ya ce, "Haba my beauty, ai na yi girma da za a kira ni da baby." Tom shikenan, tunda ka yi girma kar ka ƙara sha min breast ɗina. Tunda kai babba ne ba ruwanka da shan breast. Cikin madaidaiciyar fuska ya buɗe baki ya ce, "Haba my beauty, ai wannan breast ɗin naki ba zan iya daina shan su ba. Dan baki san yadda nake jin daɗin su ba. To in kana so ka ci gaba da shan su dole ka yarda da wannan sunan da na saka maka. Kuma daga yau a gaban kowa zan kira ka da shi. In ka ƙi amsa kuma mun ɓata, na daina baka breast ɗina kana sha. In kuma kana amsa to tun kafin ka nema ma zan baka ka sha kullum kafin ka yi bacci. Ko da kuwa ranar girkin mom ce in ka zo zan baka." Baki Daddy ya washe haɗe da cewa, "Allah my beauty?" Sosai ma kuwa babyn Daddy. Ajiyar zuciya ya sauke yana jin wani irin natsuwa na musamman na shigarsa. Ba ta yi wata wata ba ta cafki bakinsa ta soma bashi wani irin kiss da ita kanta bata san ta iya shi ba sai yau. Ba tare da ɓata lokaci ba ya shiga mayar mata da martani. Sun jima suna kissing ɗin juna kafin ya saka hannu ya zare mata kayan bacci da pant ɗin ya jefar da su. Daren ranar kusan raba shi suka yi suna abu ɗaya kafin kowa ya dawo hayyacinsu. Wanka suka shiga suka yi suka fito suka zo suka kwanta rungume da juna. Laure. Kasancewa bai fi ƙarfe 4 ta shiga ƙauyen nasu ba, yasa tana sauka bata zame ko ina ba sai wajen bokan da take zuwa da. Allah ya taimake ta da ta je bata tarar da kowa ba ta shiga. A bakin ƙofar bukkan nasa ta tsaya ta kurma uban ihu, don shi wannan ihun shine sallama a wajensa. Saboda ba a masa sallama, shi ma ihun yayi daga cikin bukka haɗe da bata umarnin da ta shigo ciki. Shigowa ta ta zube gabansa ta fara mai kirari. Ran boka ya daɗe, ina gaida mai share min kuka na da kyau. Haƙoransa baƙi kamar gawayi ya washe haɗe da cewa, "Na san me ke tafe da ke. Duk da da kina zuwa nan amma yanzu komai ya sauya. Ba na karɓan kuɗi masu yawa, 10,000 kawai za ki ajiye min sai ki cire kayan jikinki mu fara aiki. Da kin yi min yadda nake buƙata ba za a wuce awa 24 ba buƙatar ki za ta biya. Rashin samun yadda nake so kuma zai ɗauki lokaci kafin ki samu biyan buƙatar ki." Boka, kana nufin yanzu sai ka yi da mutum kafin kai masa aiki? Ƙwarai ma kuwa, don ko maza ba na ƙyalewa, ballantana mata ma. Me zai hana ni na baka kuɗi sai ka yi min? Bata ƙarasa ba boka ya dakatar da ita ta hanyar cewa, "Ke, na ga alaman ba aiki kike son a yi miki ba, tashi ki bar wajen nan." Cikin sanyin murya Laure ta ce, "Boka ka huce, na tuba." To ki miƙe ki cire kayan jikinki mu fara. Kai ta kaɗa haɗe da miƙewa ta zara kayan jikinta gaba ɗaya kannan ta kwanta akan wata katifa da gaba ɗayanta ta gama cinyewa. Baki boka ya washe ya kwance tazugen wandonsa ya matso ya saka hannu ya kama Hajiya babbarsa ya tura cikin gidan daɗinta kannan ya soma haƙarta yana zuba sambatu da ihun daɗi. Tunda yake haƙar kwastoma ɗinsa bai taɓa haɗuwa da wacce gidan daɗin ta yayi daɗi irin na Laure ba. Duk da Laure ba ta so amma a haka ta saki jiki, bai wani ɗauki lokaci mai tsawo ba. Wani tsumma ya miƙa mata ta goge ruwan haɗe da tashi ta maida kayan jikinta, shi ma ya maida wandonsa.
Bayan sun gama ya kalle ta kannan ya ce, aikin da zan miki na musamman ne, don ko sisi ba zan karɓa a wajenki ba, saboda kin faranta min dole ni ma na faranta miki ta hanyar biya miki buƙatar ki. Gobe goben nan idan kin koma ki haɗa ido da Alhaji mijin uwar ɗakin ki, zai ji duk duniya babu macen da yake so sama da ke, kuma ki duk yanda zaki ki samu ya kusance ki, ta haka ne soyayyar ku zai yi ƙarfi, saboda in ya kusance ki daɗin da zai ji ta wajen ki ko wajen matarsa ba zai ji irinsa ba. Daga ranar ba zai sake kusantar ta ba sai wani ikon Allah ne kawai. Baki Laure ta washe haɗe da yi wa boka godiya. Wani magani kamar mai ya ɗauko ya bata ya ce in ta tabbatar zai kusance ta ta ɗan shafa a hannunta, ta shafa a saman Hajiya babbarsa, sai wani kwalli ya ce ta saka a idonta in za su haɗu. Karɓa ta yi ta sake yi masa godiya, kannan ta yi masa sallama ta bar wajen ta nufi gidansu. Hajiya Sadiya. Su Dadi ba su jima da barin gidan ba. Ta tashi ta yi wanka ta shirya ta fito falo. Breakfast ta yi, bayan ta gama ta koma bedroom ɗinta ta ɗauko jakarta da wayarta da key ɗin motar ta, kannan ta hau motar ta ta nufi gidan ƙawarta Hajiya Lami. Kasancewa ba su da nisa sosai yasa bata wuce minti 15 a hanya ba ta ƙarasa gidan nata. Horn ta yi ma mai gadi ya zo ya buɗe mata gate ɗin, ta cilla hancin motar ta cikin gidan. Wajen ajiye motoci ta je ta yi parking nata motar kannan ta fito. Gaisuwan da mai gadi yake mata ne ta amsa haɗe da nufar ciki. Da sallama ta shiga falon, ba kowa a ciki. Zama ta yi haɗe da ƙwalawa mai aikin ta kira. Larai, Larai! Fitowa Larai ta yi ta zo ta durƙusa har ƙasa haɗe da cewa, sannu da zuwa Hajiya. Kallonta ta yi haɗe da taɓa baki, kannan cikin ƙyama ta buɗe baki ta ce, yauwa. Ina Hajiya take, ko ba ta nan ne? Eh, ba ta nan, ɗazu ta fita ta je gidan Hajiya Maryam. Shiru ta ɗanyi na wasu seconds kafin ta ce, okay, za ki iya tafiya. Kai Larai ta gaɗa haɗe da miƙewa ta koma kicin, ita ma Hajiya Sadiya ta miƙe ta ɗauki jakarta ta juya ta bar falon. Tana fita ta ce mai gadi ya buɗe mata gate. Da to ya amsa ya wangale mata gate ɗin, ta kunna motar ta sake fusgarta ta bar gidan. Bayan ta hau titi tunani take, oni Hajiya Sadiya, wa zan nema yanzu na faɗa masa damuwata? Gashi ban isa na je gidan su mama ba, duk kunyansu nake ji. Fuskar ta cike da damuwa ta yi magana. Ganin ba ta da mafita da ta wuce ta koma gida ne yasa ta wuce gida. Bayan ta ƙarasa gida ta yi fakin ta fito ta nufi cikin gida. A falo ta zauna don ta gaji da zaman bedroom ɗin gaba ɗaya. Ƙwalla ma 'yar aikin ta kira ta soma yi. Na'ima! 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 Can cikin kicin ɗin ta ji wata siririyar murya tana amsa na'am. Jim kaɗan sai ga wata matashiyar budurwa 'yar gayu, in ka ganta ba za ka taɓa cewa 'yar aiki ba ce, don komi nata tsaf, haka ma kayan jikinta masu tsada ne. Duk da ba wani kyau ne da ita ba don ta yi kama da Yarba, amma kuma yanayin shigar da take ya sa muninta ya ɓoye. Durƙusa ta yi har ƙasa haɗe da faɗin, Hajiya gani. Baki Hajiya ta buɗe da niyyar yin magana sai ta ji motsi a cikin kicin ɗin. Kallon ɓangaren da kicin ɗin yake kannan ta maida dubanta kan Na'ima ta buɗe baki ta ce, ke da waye a cikin kicin ɗin? Na ji motsi. Ma 'yar aikin amarya ce, sa ya ce ta dawo nan ta zauna kafin su dawo. Kina nufin ita ce a nan?
Yes ma, ita ce. Ok, je ki haɗo min fruit salad ki kawo min. Ok ma, Na'ima ta amsa haɗe da miƙewa. Har ta fara tafiya ta ji Hajiya Sadiya ta kuma kiranta. Na'ima! Juyawa ta kalle ta kannan ta jira me za ta ce. Ki ce mata na bata nan da 30 minutes ta tattara komi nata ta zo ta bar gidan nan. Baki Na'ima ta buɗe da niyyar faɗa wani abu sai Hajiya Sadiya ta dakatar da ita ta hanyar ce mata, kul! Kar ki kuskura ki ce wani abu, don umarni na baki ba shawara ba. Kai ta gaɗa haɗe da buɗe baki cikin sanyin murya ta ce, sorry ma, bari na je na faɗa mata. Bata jira me Hajiya Sadiya za ta ce ba, ta juya ta wuce kicin. Da kallo ta bi bayanta da shi haɗe da jan guntun tsaki. Kannan ta ɗauki wayarta daga cikin jaka ta shiga danna. A cikin kicin kuwa bayan Na'ima ta koma, kallon Cucu mai aiki da take taya ta yankan kabeji ta yi. Kannan cikin sanyin murya ta ce, Cucu, Hajiya ta ce na gaya miki ta baki minti 30 ki tattara kayanki ki bar gidan nan. Da sauri Cucu ta dakatar da yankan kabejin da take yi, haɗe da ɗagowa ta kalli Na'ima, ganin babu alamar wasa a fuskanta ne yasa ta tabbatar da gaske take. Wannan dalilin yasa ta buɗe baki cikin sanyin murya ta ce, amma me na yi mata Na'ima? Wallahi kawai saboda ke 'yar aikin amarya ce, ba ta son ki zauna mata a nan. Shi kenan zan tafi, ina so idan sa da amaryarsa sun dawo ƙasar na dawo na ci gaba da aiki na. Amma dai ki je ki lallaɓo ta, ƙila ta bar ki ki zauna a nan. No, ba wani lallaɓa ta da zan yi tunda babu abin da na yi mata. Ki bar ni kawai na tafi. Ta ƙara magana haɗe da juyawa ta wuce ɗakin masu aiki. Da kallo Na'ima ta bi bayanta da shi haɗe da ƙarasa gaban firij ta buɗe.
Ta ɗauko kayan fruit salad ta rufe, ta ɗauko wuƙa da bowl mai ɗan girma ta fara yanka kayan fruit ɗin a ciki. Bayan ta gama yanka komi, ta saka madara da shuga da ruwa kaɗan da ƙanƙara ta jujjuya. Bayan komi ya haɗu, ta ɗauka ta fita ta kai mata. Har ƙasa ta durƙusa ta miƙa mata. Hannu ta saka ta amshi kayan fruit ɗin. Kannan ta ɗago ta kalli Na'ima ta ce, "Tana ina?" "Tana ciki tana haɗa kayanta." "Good," ta faɗi a taƙaice, haɗe da ɗiban fruit salad ɗin a spoon ta kai bakinta ta fara sha. Miƙewa ta ta koma kicin ita ma. Bata jima da komawa kicin ɗin ba Cucu ta dawo kicin ɗin. Hannunta riƙe da akwati tana ja. Kallonta Na'ima ta yi kanan ta ce, "Za ki tafi kenan, Cucu?" "Yes." "Samun namban ki," Cucu ta faɗi haɗe da miƙa Na'ima wayarta. Karɓar wayar Na'ima ta yi kanan ta saka mata namba ɗinta. Bayan ta gama saka mata, ta miƙa mata ta karɓa, suka yi sallama, ta juya ta fita. A falo ta haɗu da Hajiya Sadiya na shan fruit salad ɗinta hankalinta kwance. Jin motsi ya sa ta ɗagowa ta kalli wajen da ta ji motsi. Idanuwanta suka sarƙe cikin na juna. Kau da kanta Cucu ta haɗe da yin gaba abinta. Da kallo Hajiya Sadiya ta bi bayanta da shi, lokaci ɗaya kuma murmushi ya suɓuce mata. Sai da ta saki murmushin kafin ta ce, "Yes, ga dama Sadiya, kar ki bari ya wuce ki." Ta yi magana haɗe da cewa, "Ke," ta kira ta don bata san sunanta ba. Ganin tana ƙoƙarin ficewa bata juyo ba ne ya ta sake cewa, "Ke, da ke nake." Sai a lokacin Cucu ta dakata da tafiyarta, ta juyo ta kalli Hajiya Sadiya. Kannan cikin halin ko in kula ta ce, "Kina nufin da ni kike?" "Eh, da ke nake," Hajiya Sadiya ta bata amsa ba tare da ta motsa daga inda take ba. Ta tsaya ta buɗe baki ta ce, "To ya aka yi? Ina jin ki."